Yadda za ku yi amfani da WhatsApp Business wurin riƙe kwastomominku da suka taɓa siyan abu a wurinku domin su dawo su ƙara siyan abu a wurinku. Sunana Adam El Yakubu, na ƙwarance wurin talla da kasuwanci ta yanar gizo da kuma shirye-shirye na intanet. Mafi yawanci in mutane suka siya abu a wurinku, ba lalle kuma su ƙara dawowa su siya ba. Amma in za ku bi yadda zan koyar da ku a wannan bidiyon, za ku iya amfani da WhatsApp Business ku dawo da kwastomominku da suka taɓa siya abu a wurinku su dawo kuma su ƙara siya a wurinku. Na farko dai, WhatsApp kala biyu ne, akwai normal WhatsApp, akwai kuma WhatsApp for Business. Bambancin shine WhatsApp for Business yana da wasu kayan aiki da normal WhatsApp bai da shi. Zan yi magana akan kayan aikin da WhatsApp Business yake da da normal WhatsApp ba shi da shi a bidiyo na gaba insha Allah. Na farko dai, duk wani kwastoma da kuka samu ya siya abu a wurinku, ku tabbata kun karɓi nambar wayarsa da yake amfani da ita wurin WhatsApp. In kuma mutum baya so ya bada nambar wayarsa, za ku iya ce masa nan gaba in ya dawo za ku yi masa ragi akan kaya. Mafi yawanci za ku samu mutane za su yadda in suka ji cewa za ku musu ragi nan gaba. Bayan kun samu nambar tasu ta WhatsApp, za ku iya barin bayan sati ɗaya, sati 2, wani lokacin har wata ɗaya, ku tura musu message ɗin gaisuwa ko kuma ku sanar da su akan sababbin kaya da kuka kawo na siyarwa. Sannan kuma za ku iya buɗe WhatsApp group, ku tura mutane saƙon gaisuwa, ku ce musu in suna so su yi joining wannan group ɗin, za ku dinga ba su farashi daban da ba irin na kasuwa ba. Wanda za ka ga a cikinsu ma sai ka tadda wani shi ma ya fara sana'arsa ta haka, zai zo ya siya kaya a wurinka, shi ma ya yi amfani da nashi hanyoyin ya siyar ma wasu mutane. Sannan kuma in mutum ya ci gaba da haka, kana yi, kana ta maimaita, kana ta maimaitawa, sannan za ka iya samu a cikin kaso 100, kaso 40 zuwa 60 za su na dawowa suna siyan kaya a wurinka akai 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 akai. In bidiyon nan ya taimaka ma ko yaya ne, kar ku manta ku danna min subscribe, sannan kuma ku yi following ɗina a Instagram.